Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. A ci gaba da tattaunawa da muke yi na wancan lokacin, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kuna fahimta? Na fi son ni in ina magana don Allah a riƙa ɗan saurarawa, saboda abu ne mai muhimmanci. Idan kuma akwai wani matsala wanda bai yi ba, sai a rubuta shi a rubuce, ya fi ƙarfin maganganun da ake ƙanana ƙananan nan. Hukunce-hukuncen jini na family planning muke tattaunawa a kai. Muke tattaunawa a kai ko? Mun yi magana akan abubuwan da yake jawo shi, bin ƙa'idodin shan magani, mun yi magana a kansa, yanzu za mu ɗora a kai abu na gaba. Abu na gaba da yake ci gaba da jawowa jini na family planning. Idan na zo na ce miki zan miki family planning, sabon abu ne fa zan saka miki a cikin jininki, ba wai daman jininki ya san da shi ba ne, foreign body ne, baƙo kenan a cikin jininka. Daman jinina yana rayuwan shi shi kaɗan shi, bai san da kowa ba. To sai aka ce yau ga baƙo za a sa mishi. Kun ga za a samu damuwa. Musamman ina ba da wannan akan cewa yanzu misali na farko mafi kurkusa, a ce mata batta da lafiya ko ta yi zuban jini wurin haihuwa, wani dai matsala da zai jawo mata a mata ƙarin jini. A cikin mata kashi 100, kashi 80 ko 70 idan aka musu ƙarin jini sai sun ji ciwon na daɗi, gara ma an bar musu ciwon akan wannan ƙarin jinin da aka musu, saboda matsalolin da zai jawo musu. Sai ta yi ta bori-bori, ta yi ta wani abu daban-daban kafin jinin da aka sa mata ya daidaita da jinin da aka sa mata da wannan jinin, kafin su daidaita sai mace ta sha wahala. Haka ne? Ana samun wannan matsalolin? Yawanci sai ki ji an ce ta fara samun sauƙi fa, amma tun da aka mata ƙarin jini, to shi kenan ciwo sai ya dawo sabo. Kuma ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne a cikin jinin, kawai bai san da wannan jinin ba ne. Bai san da shi ba ne, kawai sun je sun haɗu, shi kaɗan shi yake rayuwarsa a guri, sai aka zo aka ce ga wani baƙo an kawo mishi. Misali na gaba da nake cewa yanzu haka muna cikin masallacin nan. Allah ya sawwaƙa. Kawai sai mu ga kura ta fito da gudu. Kawai ba inda za ta tsaya sai cikin masallacin nan. Ta ce ita ma a nan za ta rayu. Kafin mu daidaita kanmu da ita fa akwai matsala. To shi kamar haka ne. Kafin a ce jini ya daidaita da wani baƙon abu da yake shiga cikin jikinsa, gaskiya na ɗaukar lokaci. To shi sa yawanci rashin maganan da ake ba a gaya muku matsalolin wannan damuwan kafin a muku, shi yasa yawanci idan ka je sai an samu matsalan, sai da matsalan ta dawo muku damuwa. Yanzu daga zuwanki idan na zo na ce miki to gashi kin zo jini ne yake damun ki, to wannan abun da wannan abun da na miki allura ko kuma roban da na sa miki ko kuma ƙwayan da na baki zai iya jawo miki, zai iya jawo miki, saboda ba kowa ba ne. Wataƙila jini zai iya biyo ki. Ni yawanci abin da na fi yarda da ke, effect ɗin da nake bayarwa kenan na family planning, jini. Wannan kan dole tunda an ce ƙwayoyin halittu ne suka, halitta ne suka haɗu guri ɗaya, komi zai iya faruwa. To ina iya ba da wannan shawara akan cewa jini zai iya biyo ki. Amma jinin shi da zaki gani na family planning, ki tabbata kin ga mace shi akwai bambancin jinin al'ada da jinin family planning, saboda suna da bambanci. Malam ya riga da ya yi bayani. Matsalan da muke samu, ba kowace mace ba ne take gane kalan jininta. Ta san ita jininta ma tukunna wanne ne shi tukunna, shine babbar matsalar mu. To dole ne aka ce miki in za ki iya samu akwai jinin da zai iya biyowa baya. Ko da ko kin gan shi, zai iya yiwuwa jinin family planning da aka miki ne. Saboda idan kin gan shi ma kar ya ɗaga miki hankali, kar ya dame ki, zai iya zuwa wataƙila ya zo miki guda-guda, yana zuba sosai, yana zuba a lokaci, duk lokacin da ya ga dama zai iya zuwa, kuma duk lokacin da ya ga dama zai iya tafiya. To idan aka gaya wa mace wannan, ko da ko ta gan shi, ba za ta ɗaga mata hankali ba. To matsalar da ake samu yake ɗaga muku hankali, ba a gaya muku, ba kowa ake gaya wannan abun ba. Inda yanzu na zo an gaya min dama, to sai in ce ai dama malaman nan ta riga da ta gaya min zan iya samun shi. To yanzu tunda na gan shi ne ma ba wani damuwa, ai ta ce min zai tafi. Akwai wanda idan ya gama borin shi, bori ne dama, in ya gama borin shi ya iya kwanakin da zai yi, zai tsaya shi da kanshi, ba sai kin sha mishi komai ba, ba abin da za ki sha, zai tsaye da kanshi. Akwai kuma wanda lalle lalle bare iya tsayuwa shi ya shi ba, sai an zo asibitin kin dawo inda kika yi. Shi yasa muke ba da shawaran don Allah idan za a yi a riƙa zuwa asibiti.
Saboda bayan da za a yi mai kemis ya san abin da zai gaya zai baki, sai dai ya ci gaba da dora miki wani abu. Akwai misalin zan baki, akwai wata mata da shekaran jiya ta zo ta yi wai ita kan sai lalle in sake maimaita mata alluran da na matan. Ai wani makwabcinsu ya ce mata sai an yi wannan alluran, idan an yi alluran shine zai tsaye da jinin. Na ce da kika tashi zuwan gurin shi kika je ko guri na kika zo? Ta ce guri na ta zo. Na ce to me yasa ki je ki ɗauki shawaransa? Dole guri na da na miki she zaki dawo. Ni na san me zan miki, tunda ni na san ni na miki a gaban da na miki, kuma ni na san abin da zan miki na gaba. To a daina zuwa kemis. Idan ka zo asibiti, malama, ga abin da yake damuna, jinin nan da kika ce min fa zai biyo ni, to ya biyo ni, amma ya wuce ka'idodin da nake tunani, yana zuba sosai sosai, ya fara sani hajijiya, ya fara meye, ya fara meye, sai in ce mata to ba damuwa, akwai maganin da zan taimaka miki da shi, insha Allah zai tsaye da shi. Yaya kalan jini? In kika ce min yana zuba sosai sosai, sun ce to akwai. Ya yake? A'a, yana zuwa yau, saboda zaki ga wani ya zo yau, gobe ya tafi, jibi zai zo, gata ya tafi. Wannan yawanci muna ba da shawaran mace ta yi haƙuri da shi, zai tsaye da kanshi. Ko kuma yanzu ki gan shi ya leƙo, can bayan azahar ki ga ya tafi, can sai da daddare sai ki sake ƙara ganin ya leƙo. Shi ma wannan ba mu cika damuwa da shi ba. Matsalan da yanzu ake samu yawanci a azumin nan yawanci shi ne damuwar mu, sai mun ɗauka wannan jini yana hana mu ibada. Malam ya riga da ya yi bayani akan wannan, ba hurumi na ba ne. To ka zo asibiti, idan ka zo asibiti, insha Allah akwai abin da za a baka shi sai ya daidaita maka shi, jini zai daidaita insha Allah. Daidaituwansa kuma sai kun ba da haɗin kai da ku, saboda ga ka'idan da za a baku, matsalan ka'idan ne da ba a bi shi yake ja mana damuwa. Amma in lokacin da aka ce ga abin da likita ya ce maka, ga abin da ya ce, ka bi doka, insha Allah ana dacewa. Sannan abu na gaba da muke cewa yana kawo wannan jini jin bayan ƙwayoyin, bayan belief ɗin namu, don yawanci ni na fi yadda a belief ma bayan magan ƙwayan ya jawo. Akwai abu na gaba, infection. Infection kun san shi, ciwon sanyi na mata ko na mara da ake cewa. Ba cikin mata 100, kashi 98 muna da ciwon sanyi. Haka ne? In baki da su duka, akwai ɗaya. Wataƙila za ki samu akwai ƙaiƙayi ko ƙuraje ko fitar ruwa ko kuma zafi wurin mu'amala. A cikin waɗannan dole akwai ɗaya. Ko shi ma wannan abun da kuke ganin shi yana jawowa, jinin mace in ya haɗu da na family planning sai su birkice. Yana haɗuwa da jinin da ƙwayoyin family planning ko allura, idan suka haɗu da infection, gaskiya suna birkita jini su ma. Idan da jininki yana yin miki kwana 3 ne ko kwana 5, to idan ya haɗu akwai infection zai iya miki kwana 20, kwana 20 da nawa, zai iya miki wata, wata har wata 2 ma yana mata. To idan baki zo ki ba, yawancin abin da yake damun muna ɓoye ciwo. Sai ki ji an ce ni kan gaskiya ni baran iya zuwa in yi bayani akan wannan abun ba. Kawai ki je ki ta cewa ga abin da yake damun ki. To wannan ɓoye wanda kike shi yake ja miki damuwa. Amma the more kika zo kika ji da damuwa ya dame kika zo kika yi bayani akan shi, insha Allah idan kika rubuta miki, akwai magunguna za a baki na tsaida jinin. Wata kan ma ba sai an haɗa ma, in aka miki treatment na infection ɗin, shikenan sai ki nemi wannan jinin ma gaba ɗaya kin rasa. Amma majority mu gaskiya matsalar mu, babban matsalar mu shine kawai wannan infection ɗin kawai ma ni na fi tafiya a kansa. Na fi tafiya akan wannan abu. Mu lura, mu lura. Infection kuma shine ya ne infection? Yawanci ana samun shi infection yawanci a bayan gida muke samun shi. Ba ɗakan mu shi muke, a can muke samun infection. Ko ba mu samu kina ƙoƙari a bayan gidanki ko kina wani mu'amala da bayan gidanki, ke baki da wani matsala, duk lokacin da kika je wani bayan gidan taron biki ko na suna ko na me, ba kowa baki san lafiyanta ba. Duk inda mai infection ta tsuguna kuma ke ma kika zo kika tsuguna, to ki tabbatar kin taso da abinki. Kuma infection ba ciwon da ya kai shi taurin kai a duniya. Saboda shi zaki iya shekara 10, 20 ma yana jikinki. Zaki iya shan mishi magani yau, sai ya shiru, zai irin kwata wa shekara 1, shekara 2. Ai ni na warke, ai na taɓa yi ma na warke. Wala zai yi shekara 10 yana jikinki, sai daga baya in ya sake yanko kwana sai ki ji abun na daban ne. Eh, ko kuma ki sha mishi magani, in kin sha magani an ka zo ga wani magani, ba shi da Allah, ni kan na riga da na warke. Wallahi baki warke ba, ya dan baki lokaci ne, ya baki lokaci ne. To dole sai mun inganta tsaftan mu, sai mun inganta tsaftan mu. Akwai matan da zaki ji wallahi ko ta je wani guri ba za ta je bayan gidan wani gida ta je ta yi abin da za ta iya daurewa sai ta gama abin da take ta dawo gida ta yi mu'amalanta. Kuma duk kiwon lafiya ne. Ka tsara kanka, Kafin wannan ciwo ya zo ya same ka, kafin abu ya same ka ake maganin shi. In ya riga ya same ka fa, sai a hankali. Kuma wallahi infection ɗin nan abu da yawa yana jawo. Infection daga ya fara miki shi, to ki tare shi. Idan baki tare shi ba, zai jawo abu da yawa. Bayan wannan zuban jini ko wasan jinin da yake miki, gaskiya zai iya ɓallo miki abu da yawa. Shi yasa muke ba da shawaran, daga kin ga zuban ruwa, sai ki ji ta ce miki, "Ai zuban ruwa ne dai, ba wani damuwa." Ai zuban ruwa ya fi kowanne illa. Ko kuma ki ji ta ce, "Ai ƙuraje ne, da na shafa wani magani da wani da ya bani ma, ko wata ƙawata ta bani." Wataƙila da wannan maganin ta yi amfani. Yatsan da ta je ta dangwala ta saka, ke ma wannan yatsan natan kika bi kika saka kika dangwala, kin ƙara ƙari akan ƙari kenan. Infection kuma, lokacin da zaki sha magani, idan ku biyu ne a gun miji, shi na uku, tare za ku sha magani. Don wannan ta sha, wannan bata sha ma, an yi aikin banza ne. Duk lokacin da zaki sha maganin infection, to kar ki daure. Kishiya wata za ta ce miki ita ba za ta sha ba fa, lafiyan ta ƙalau, ta cuci kanta. Ko kuma duk ta cuce ku, saboda in kun sha ke da mijin, ita bata sha ba, ta ɓata muku lokaci ne kawai. Kun sha magani a banza, bare muku amfani ba. To don Allah a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye. Shi ne kawai gaskiya majority abin da yake jawo jinin al'ada, wallahi abu biyun nan ne. Daga infection sai kuma kawai rashin sanin ma gurbin da zai samu ya zauna kafin ya daidaita jikin shi, shine abin da yake jawo jinin gurɓacewan jini. Amma idan kika je gurin masana da suka san kan abun, suka miki bayani, abun yana zuwa mana da sauƙi. Ba abun da baya a samun matsala kan shi hai abu al'amarin Ubangiji. Ni ina gaya mace, duk macen da za ta zo family planning gurina, zan ce mata, in dai gaskiyan zan gaya miki zaki yadda, ba abun da bai da matsala. Ba abun da bai da matsala. Ita ce miki wai ai roba ya fi sauƙi akan allura, ko allura ya fi sauƙi akan wannan. Nan ce gaskiyar magana, kowanne yana da shi. Duk wanda za a ce miki a duniya aka sarrafa shi ko ɗan adam ne ya yi shi, akwai damuwa a cikinsa. Na Ubangiji ne kawai ba matsala. To duk abin da ka gani, amma ka riga da ka san da shi, to abun yana zuwa maka da sauƙi. Mun yi magana akan infection ko? Sai magana akan me kuma na gaba wanda mu tattauna ba? Mun yi magana akan infection. Abu na gaba da mu tattauna akan shi ba shine kwanaki malam ya ce akwai matan da ta turo ta tambaye shi jiya akan ta sha ƙwaya, ko tambayan da yawwa, ta sha ƙwaya kar jini ya zo mata saboda tana so ta azumci wata mai alfarma. Ai mu Allah ba a yi mishi wayo ai. Ni gaskiya ina faɗan gaskiya, ba a yi wa Allah wayo. Kawai abin da Allah ya tsara maka ka bi shi kawai. Idan ka ce saɓanin haka, akwai matsala. Ni sau tari azumin nan, daga farkon azumi har yau, ban san ya asibiti yanzu yake ba, kullum sai an ba da ƙwayan nan na family planning. Sai ce miki wai ba ta so ta yi jini ne. Tana karɓan ƙwayan nan, tana zuwa tana fara sha, jini zai ɓalle kuma sai ta dawo miki. Na ce fa wannan abun Allah ne ya ce zai fito, don me yasa za ki tare shi? Don ko kin tare shi, lokacin fitan shi zai yi. Kuma wannan ƙwayan in kika sha shi zai iya birkita miki jinin. Tunda shi lokacin shi bai yi ba, ke dan duk kanki kika je kika toshe shi. Ƙwayan da ta sha ya ja mata wannan abun shine, wataƙila daman ta ce ta sha na kwana 3 ko? Ta sha na kwana 3, da ta ga ta sha kawai sai ta bar sauran kwanakin. Tana ganin kamar ai ba wani abu, ya riga da ya zauna a jikinta, zai mata aikin wannan kwanakin. Ba haka yake ba shi ƙwaya. Ina ga da shi na fara magana. Shi yana da doka. Ran da kika fara sa shi, to ki tabbatar kullum sai kin sha shi. Sai kin kai shi daga diri har diri. In an ce miki na wata ɗaya aka baki, to na wata ɗayan nan zaki sha. Kwana 30 ɗin nan kullum sai kin harba. In kuma na wata 3 aka baki, to ki tabbata sai kin shanye na wata 3n nan. Yau kin fara shi ranar 14 ga wata, to sai 14 ga watan nan na wannan kwanakin watannin ya zo kin gama shan su. Kuma shi ba hali ki sha shi yau, gobe ki ce ba za ki sha ba, jibi ba za ki sha ba, ba za ku daidaita da shi ba. Don in kina tunanin ɗan ɗigon jinin da yake ɗigo miki, idan ya tashi banko mata, haka ta ce, jinin da ya tankaro mata shi ya zo ya fi ƙarfin tunaninta. To wannan rashin bin ƙa'idan da ta yi shi ya jawo mata wannan damuwa. Idan da ta san za ta yi hakan, to sai ta shanye na watanta. Kar ta tsallake rana. Ta sha na watanta, idan ta sha to ta huta. In ta ga dama ranar sallah ko ana gobe sallah sai ta ƙi sha. To ko da ya zo ma dai ta raka. Amma da ta tsallake wannan kwanakin, to wallahi tsallake wannan kwanakin da ta yi shi ya ja mata wannan damuwa, ba wani damuwa ba ne. Shi kar ki tsallaka mishi rana, kuma kar ki tsallaka mishi lokaci.
Lokacin nan da na gaya miki, in 8 kika sa na dare, to kullum a 8 ɗin nan, 8 ɗin nan yana bugawa, to ki tabbata maganin yana maƙogwaron ki, kin haɗiye shi ma kawai. Kar ki sha yau 8, gobe ki sha 8:30, jibi ai zan fita anguwa, bari in sha shi 7:30. Kin saɓa lokaci, shi ma kuma zai saɓa miki lokaci. A bi ƙa'idansa. Sannan kuma kafin a yi shi, a nemi shawaran masana akan abu. Inda dai akwai masana, ni ma dai kakkan ba na da kini bibi malam da ya jawo ni ne na zo na ɗan yi tsokaci, amma a nan ɗakin akwai malamai na sosai. Akwai matsalolin da ni watakila ban faɗe shi ba, sun san shi. Ba hali su zo su min correction ne watakila ko sai na koma gida. Eh, akwai kashe-kashen maganin family planning. Akwai kowa da yanayin yadda yake karɓan shi. Bara a ce miki physically ko daga na ganki sai in ce miki ki wannan abun kazan shi zai karɓe ki ba. Sai ya shiga cikin jininki sannan za mu tabbatar da ya karɓe ki. Amma yawanci a shawarance muna ba da shawara akan cewa akwai, za ki samu, tunda na ce miki magungunan kashi-kashi ne, yawanci abin da ya bambanta ɗaya kaɗan ne. Akwai ƙwayan da mace daga mace ta haihu, akwai ƙwayan da ake bata, za ta fara sha, shi ɗin ma na family planning ne. Za ta fara shan shi daga ran da ta fara sha zuwa yaron ta yi wata 6 ne ko zuwa wata 7. A wannan watannin idan kika shi za a baki wa'innan ƙwayoyin, shi za ki yi amfani da shi. To the more yaron ki ya kai daga wata 6 zuwa wata 7 ɗin nan, za ki sake dawowa ne. Idan kika dawo sai ki ce ga ƙwayan da aka baki, an ce sai ɗanki ya yi wata 7 ko wata 6, an baki an ce kina sha. Dalili kuma shine akwai ƙwayan da shi wannan da ake bayarwa na jariran, shine shi wannan baya katse ruwan nono wa jariri. Baya katse ruwan nono wa jariri. Ko da jariri, uwa tana sha, ba a samun wani damuwa, ba a affecting ɗin yaro. Nonon yaro ba zai samu matsala ba, za ku ci gaba da mu'amalan ku. The more yaro ya kai wata 6, wata 7 kuma in kin dawo akwai wanda za a canja miki. In ƙwayan kike so za ki ci gaba da shi, akwai ƙwayan da za a baki wanda kowa yake iya sha. Amma wannan yawanci an fi bayarwa iya masu jarirai, su ake bawa. Sannan wanda yawanci muke ba da shawara, ni gaskiya yawanci na fi ba da shawarar mace idan za ta yi family planning. Kin ga da ƙwaya da allura jinsin su ɗaya ne, duk hormonal ne su, duk hormonal abun nan pills ne ko kuma injectables ne, duk jinsin su ɗaya ne. Shi roba su ma kashe-kashen su ɗaya ne, da na bakin mahaifa da wanda ake sa miki hannu shekara 2 da na shekara 3 da na shekara 5, su ma jinsin su ɗaya ne. Yawanci ni ina ba da shawaran idan mace za ta yi family planning, in banda uwa mai shayarwa da na ce akwai ƙwayan da za a bata, to ni yawanci na fi ba da shawaran in ce mace ta sa roba. Dalili na hannu, ko na hannu ko na bakin mahaifa. Dalili na kuma shine ran da na sa miki roba, wataƙila kina koma gida kwana wata 1, wata 2, sai kika ga kai roban nan fa ke baki ji daɗin shi ba, ko kuma kin saba ki ce ke yana sa ki ƙiba, yana sa ki rama, yana sa ki waye, laulayi kamar mai ciki, kamar me. Duk lokacin da kika ji ba kya son shi, idan kika zo kika ce min gashi a cire, na cire miki shi. Lokacin da na cire miki shi, an gama, ba komi a jikinki, dama roba ne kuma a cikin naman ki yake. Kin ga daga ran da na ci, lokacin da na cire shi, to tashi ta ƙare shi kam. Saɓanin allura da ƙwaya. Shi allura da ƙwaya idan aka yi shi direct jinin ki yake tafiya. Ya tafi jininki ya fara aikinsa. Yanzu ran da kika dawo kika ce min yana sa ki rama, yana sa ki matsaloli, dan kin dawo na isa in je ebi jininki in ce yau na ware jinin, ga jininki ga ƙwayan allura? Ai ba zai yiwu ba. To shi sa yawanci ake ba da shawaran yawancin gaskiya mata in ba wani damuwa ba ne. Duk da kowa ya ce da abin da yake karɓar shi, ni na fi ba da shawaran mata ta yi roba ko na bakin mahaifa, amma shi matsalar na bakin mahaifan gaskiya shi ɗan gaye ne, ba kowace mace take saka shi ba. Shi yana da ƙa'idodinsa, ya fi kowanne sauƙi, ya fi kowanne kyau, amma kuma ya fi kowanne damuwa. Sauƙinsa shi ne dukkanmu nan kowa zai iya saka shi. Wai a ce mata tana da hawan jini, tana da hawan waye, tana da hawan waye, bai shafe shi ba wannan. Shi ba ruwan shi, kowa zai iya saka shi. Mace ɗaya ne wanda ba za ta iya saka shi ba ko mata biyu. Ko kina da infection, ko kuma kina da abokan zama, ko kina da kishiya, ko kuma akwai irin masu zaman kansu nan, Kuma shine dalili abin da yasa za a sawa mai kishiya ko masu zaman kansu, saboda duk gujin ba wani abu ne, infection ne. Shi baya son infection gaskiya. Dimo tun da an ce miki a bakin mahaifa ake sa shi, ba wanda yanzu zai ce miki ga bakin mahaifansa inda yake, ko kuma kin je tsarki kin taɓa bakin mahaifanki, babu shi. Saboda shi guri ne da wanda sai a killace yake, sai an je an buɗe shi an gane shi kafin nan ake ganin shi. Idan infection akwai shi baki sani ba, kawai ki ga ruwa ne kawai ya fito miki, ko ƙuraje kika gani ko ƙaiƙayi, wannan a gaba kike ganin shi. Na bakin mahaifa ba za ki gan shi ba. Shi dole sai an zo an buɗe bakin mahaifanki, a nan za a ga akwai infection. Duk mahaifan da aka samu akwai infection, to babu halin a sa mata roban tazaran iyali, ba zai yiwu ba. Sai dai wataƙila idan an saka, an riga da an saka shi. Idan aka riga aka sa shi, infection ɗin ya biyo baya, ba wani damuwa, daman yana ciki. Dalilin da yasa bara a sa da infection ɗin akwai ciwon ba kuma shine lokacin an ce miki bakin mahaifan akwai ciwo ko kuma akwai ƙuraje, za ki samu ƙuraje ne sun maimaye bakin mahaifan ko kuma wani ya kwaile, duk alamomi ne na ciwon bakin mahaifa. To lokacin da na ɗauki wannan roban, kin ga shi a sile yake, ba dotti, ba wani damuwa, na ɗauke shi a tsaftacen shi, na gama komi, na je na dangwali wannan dattin bakin mahaifankin ko ciwon bakin mahaifan shi ya taɓa shi, kin ga na tura miki shi cikin mahaifa ne. To duk abin da ya riga ya ɗauke shi ya shiga da shi, kin ga ya tafi can ciki ne, sai abin da Allah ya yi. Shi ne kawai dalilin da ya sa ba a saka wa kowa. Amma wallahi duk macen da bata da wani damuwa na infection ko bata da kishiya ko bata wannan, ya fi mata sauƙi, saboda shi bai da wani damuwa, baya kawo wa'annan ƙananan damuwa, saboda shi bai haɗu ma da jikinka ba, baya kawo wani damuwa sosai. To gaskiya ni na fi ba da shawaran yawanci mace in za ta yi amfani, ta yi amfani da roba. Amma dole akwai wanda za ta ce miki ita ta fi yadda da ƙwaya ko ta fi yadda da allura, duk ɗaya ne. Amma bambancin su shine lokacin da matsala ya zo za a yi saurin warware shi akan allura ko kuma ƙwaya. Duk abin da ya shiga cikin jininka, sai lokacin da ya gama aiki a cikin jininka kafin nan ya gama aikinsa. Amma saɓanin roba, shi lokacin da kika zo da damuwanki aka cire shi, to an cire shi gaba ɗaya kenan, duk wani matsalan ki ya warware. Sannan kuma akwai wani jan hankali da zan yi a game da family planning. Sai ki ji mace ta zo, Allah alhamdulillah da Allah ya wayar mana da kanmu. Sai mace ta je ta yi cikinta, ta tabbatar ta ɗauki ciki, sai ta zo ta ce muku ita ta zo yin family planning ne kawai. Da da ba a wannan gwaje-gwajen an samu matsala, an kashe jarirai da yawa. Kawai sai ki ga ta zo ta ce miki kawai, "Yaushe kika gama?" Saboda ta san ana bincike. "Yaushe kika gama jinin al'adanki? Yanzu ma ina yi." Kuma wallahi ba ta yi, ta tabbata akwai ciki a jikinta. In aka je sai a samu matsala, sai ki ga ciki ya zube. To alhamdulillah da ya zo aka zo aka samu ci gaba, akwai gwaje-gwaje. Ba wadda za a yi miki sai an miki gwaje-gwajen na an tabbatar kina da ciki ko baki da ciki sannan a yi. In aka samu da ciki, to sai a samu. Amma akwai jarrabawa na Ubangiji. Ni na same shi sau biyu a cikin satin nan. Ba ciki, mun yi gwaji, ba komi, ba komi, lafiyar ta kalau. Yanzu haka da nake muku magana, matan ta kusa haihuwa, robanta yana hannunta. Wannan na Ubangiji ne, yana hannunta. Satin da ya wuce nan na samu, ita ma mun yi screen na komi da komi, ba ciki, ba ciki, ba komi, komi lafiyar ta kalau. Satin da ya wuce nan ta zo ta ce muka sake screen, sai ga ta da ciki. Na ce wannan na Ubangiji ne, ai dama muna yin shi ne kawai, amma ba wayon mu ba dabarar mu ba. Amma majority mata suna ɗaukan mu wani abu. Kawai sai mata ta yi cikin ta, ta zo ta ce miki wai ta zo yin family planning. To gaskiya, gaskiya mu ji tsoron Allah akan wannan abun ma. Mu ji tsoron Allah. Akwai wanda zaki samu, yawanci shine aka samu bambancin asibiti da kemis. Saboda asibiti duk inda kika je zaki ce ko zaki ji mata suna ko ciwon ka zo yi a asibiti sai an maka gwaji. Su sun ɗauki gwajin nan masifa ne babba. Kuma ana neman lafiya ne kawai, kowa ya samu sauƙi a rayuwarsa. Ba wani abu ne ake maka gwajin, saboda kowa ya samu sauƙi. Ma'aikaci ya samu sauƙi, ke kanki a samu sauƙin al'amari. A kiyaye wannan don Allah. Muna roƙon Allah ku kiyaye wayannan abubuwan shi ma. Yawanci ciwon mara ko ciwon baya ga mutumin da ya sa family planning, dama tun kafin ma ki sa family planning za ki samu, ko kuma da kika sa family planning ɗin ya ƙaru. Na gaya muku infection ne. Infection za ki samu, akwai ciwon mara, alamomin shi ne.
Ke baki da ciwo daban, sai ciwon mara ya zo miki ko ciwon kunkumi. Kunkumi ma ki samu wata ran ta gefen dama, wata ran ta gefen hagu. Yawancin abin da yake jawo mana shi gaskiya infection ne, ba wani abu bane. Ba ma ba da wani shawara akan wani abu. Yawanci ki je ki nemi magani ko kuma ki je gurin masana a miki gwajin infection, wataƙila akwai infection a jikinki. Don gaskiya su ne alamomin infection. Za ki samu ciwon mara, za ki samu ciwon baya, wataƙila za ki samu idan za ki yi al'adanki, za ki samu irin ki ta ciwo, maran ki ya ta ciwo, sai an ta zuwa asibiti ana miki allurai. Duk infection yana jawo wannan abu. Sannan a sa miki roba ya miki ciwo, baran ce bare yi ba, wataƙila daga gurin sakawa ne. Ai na gaya muku, gurin sakawa ana samun matsala. Wataƙila an saka miki shi ya shiga cap can ciki ciki. To dole ne idan aka sa shi ba a gurbin da ya dace ya zauna ba, dole ne za ki iya samun ciwon gurin. Dole ne za ki samu wannan ciwon in dai ba a sa shi a gurbin da ya kamata ba, saboda shi yana da specific gurin da ake saka shi. In dai ba a sa shi a wannan gurin ba, komai zai iya faruwa. Sannan kuma ko da in ba a sa shi a gurin ba, shi ma yana kawo matsalan jini, saboda wataƙila an sa shi ba a daidai inda ake so a saka shi ba. Duk yana jawo wannan damuwa. An fahimta? Alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan al'amari. Allah ba mu ladan wannan wata mai albarka.